Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman shan duka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Kazalika za mu duba 1-1 da aka yi karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ya matuƙar ƙayatarwa ko shakka babu. Daga bisani za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Wolves a ranar Lahadi, wasa guda ɗaya tilo da za a fafata a wato ana gobe bikin Kirsimeti a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Daga bisani za mu dubi sauran jerin labarai da muke ɗauke da su daga Real Madrid da ma Barcelona, musamman duba da cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu a halin yanzu ba sa murza wasanni, duba da cewar a yankin waɗannan gasanni duka an tafi hutun bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara, inda daga bisani bayan nan ne za a dawo fagen daga a ci gaba da murzale da a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya, amma kafin mu je ko ina dole mika saƙon godiya na musamman ga wato Aliyaru daga ƙasar Libya. Aliyaru ya lalube ni a waya ce min gaskiya ji ina mura, ya kamata in nemi kan akuya. In sami wannan kan akuya in shiga ɗaki ni kaɗai mai ɗan yaji in cinye shi. In na gama sai kar in fito daga ɗakin sai bayan awa 24, daga nan ya san na gama murmurewa. Na ce masa wallahi kamar ya sani ina fama da muran nan kan hanci na a toshe, kai na yana ciwo, amma kuma gashi ya zo ya ka ɗauki mai zafi. Yan wannan ɗaukin na musamman ne na ga maka gobe kan insha Allah zan nemi wannan kan, ko da ban same shi ba zan nemi kaza mai ɗan yaji ne in same ta in ɗan ci ƙwarai da gaske. Insha Allah zan sami wannan kaza in ci, kuma murya na insha Allah zai buɗe, dan har yanzu ina jin hanci na a toshe, kaina yana ciwo, billahi lazi sai a hankali abubuwan. Amma dai dole mu gode wa Ali Yaro daga ƙasar Libya wanda ya kawo wannan gudumawa domin ganin cewa na samu na ɗan sharholiya ni ma na miƙe domin in ci gaba da kawo bayanai kamar da na saba a daidai wannan gabar. Shi kuma Muhammad Lawan, duk da na manta da shi a cikin mutanen da na yi godiya jiya dangane da al'amarin da ya shafi maganar rigunan kurra, sai gashi yana mun magana wai shi ƙungiyar ban sani ba ko burge shi da muka yi ne yanayin wasan da aka murza ko menene ya faru, sai Allah yake wai shi ƙungiyar yake so sai a gaba ɗaya. Ni abin ya ɗaure min kai, na ma rasa ma me ma zan ce masa ni ma. Wallahi na ma na shiga nazari ne kawai ina ta lissafin yadda al'amarin zai kasance. To Muhammad Lawan, ka zo mu tattauna mana mu gani in za mu iya sayar maka da ƙungiyar shi kenan. Ai kurra ta kowa da kowa ne, ko ka siya dai na san kai kan ba za ka hana kowa shiga al'amarin ta ba, saboda na san kai duk wani al'amarin da ya shafi maganin kurra kana kafe kai da fata domin ganin cewa an kai an kawo, kuma kana nan ba za ka ba mara kunya ba ko shakka babu. To dai za mu jira mu ga yadda yin al'amarin zai kasance dangane da waɗannan bayanai da suke ci gaba da fitowa dangane da wannan ƙungiya tamu gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. To mu shiga cikin tattaunawar baki ɗaya. Kwarai da gaske. Mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da Manchester United. A wannan karawa na Manchester United da West Ham United na zauna na yi tunani dangane da tawagar Manchester United. Ni ma karan kaina tunanin ya ƙi ya bani ma abin da nake buƙata ko kuma abin da nake son sani dangane da wannan tawaga. Saboda su karan kansu a halin yanzu suna cikin mawuyacin hali ne, bayani na gaskiya. Bayani guda ɗaya shine a 'yan shekarun da suka gabata, idan ka kalli ƙungiya kamar Manchester United tana gwagwarmaya irin waɗannan wasanni, ƙungiyoyi irin su West Ham United, ƙungiyoyi irin su Burnley ɗin da su Watford a shekarun baya idan suka doke Manchester United, zaka zauna ka ce kai, Manchester United ta samu koma baya a yunkurin da take na lashe kofin Premier ko kuma yunkurin da take na watakila samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Amma a wannan kakar idan kai la'akari da cewar Manchester United a wasannin ta 18 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an doke ta a cikin wasanni 9, zaka ci irin waɗannan rashin nasara ya zama abu ne kawai wanda ya zama ruwan dare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Na ga furcin da Luke Shaw ya ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United na cewar yanayin 'yan wasan da gudumar da suke bayarwa bai kai matakin abin da ake buƙata ba. Ya gaza sosai dangane da rawar da Manchester United ake tsammanin ta a kodayaushe a filin wasa. Amma idan ka kalli damammaki irin wanda Alejandro Garnacho ya samu ya asaran su da kuma rashin dama da ɗan wasa Rasmus Højlund ma baya samu, dole ka ɗora hannu a kai. Yanzu ana lissafin wasanni 4 kenan Manchester United bata zira ƙwallo ko guda ɗaya a raga ba. Awa 6 na buga ƙwallo minti 380 aka shafe babu ƙwallo a raga a wasanni da Manchester United ta murza a daidai wannan lokaci. To ta ina za a ci wasa bayan ba a zira ƙwallaye? Sai ga Erik ten Hag mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya fito ya ce wai 'yan wasansa sun taka rawar da yake tsammani amma ba su zira ƙwallo ba. To menene amfanin taka rawa idan har ƙungiyarka ba za ta iya lashe wasa ba?
Ba shi da wani amfani, ba shi da wani tasiri. Shi yasa wani lokaci ni ba mutum ba ne wanda nake so in ga ƙungiya ma tana riƙe ƙwallo tana mamaye wasa idan har ba zira ƙwallo za ta yi a raga ta samu nasara ba. Saboda nasarar shine mafi muhimmanci. Nasarar shine abin da ake buƙata a kodayaushe, kuma idan dai har ƙungiyarka ba za ta iya samun wannan nasara ba, ko me kake yi aikin banza ne kawai. Togar Manchester United a halin yanzu akwai matsaloli daga sassa daban-daban a kodayaushe idan ka dubi bayanin yadda yake. Tsakiyar fili, dan wasa Kobbie Mainoo din ma wanda nake tunanin ya kaso a cikin al'amuran, kaga har da shi a cikin waɗanda suka tafka kurakurai aka doke Manchester United a wannan wasa. Kaga dan wasa Andre Onana mai tsaron ragar ƙungiyar wanda shi kan ya kwana biyu ma yana tsiyarsa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To da irin waɗannan kurakurai da matsalolin ina za a je? Idan ka kalli mintuna 45 na farko na Manchester United a wannan wasa, za ka yi tunanin to shin wai ma ta ya za a yi ƙungiyar ta zira ƙwallo ne? Dan ba ta yi wani aiki na musamman wanda za ka ce gashi daga baya aka ɗauki wannan ƙwallo aka kai ta gaban raga aka yunƙurin zira ƙwallo ba. Sai ma kurakurai da ita ƙungiyar ta West Ham United musamman Mavropanos ya tattafka domin ganin cewa Manchester United ta zira ƙwallo, amma ta gagara. Bayan mintuna 45 kuwa sai labarin ma da sabo ga baki ɗaya, dan cikin minti 6 West Ham United ta zira ƙwallayenta guda biyu. Da Jarrod Bowen ya zira wannan ƙwallo ta farko a minti na 72 kan Ankara. Dan wasa Muhammad Kudus ya ƙara ƙwallo, kuma West Ham United ya tabbata cewa kawai ta doke Manchester United. Mutuwan zuciya, daga zarar an zira musu ƙwallo sai kowa zuciyarsa ya mutu, kowa ya sake jikinsa, an doke su shikenan. Matsalan wannan toga na Manchester United suna da mugun yawa, billahi lazi. Ten Hag yana da nasa matsalolin da mugun yawa. Ban san ta yaya su Gambo Umar suke goyon bayan wannan ƙungiya ba. Ban san ta yaya su manya daga ƙasar wance daga jihar Katsina suke goyon bayan Manchester United ba a halin yanzu gaskiya. Maharazu mai Manchester United da yake ikirarin za su doke West Ham United, za su doke Aston Villa, za su lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To wai shin yaya ne kam? Har yanzu za ku lashe gasar ne ko kuma a'a kuna jira dai ku gani yanayin yadda al'amuran za su kasance? Ina Idris mai Manchester United, har kuɗin ruwa na ma na wasan ku da Liverpool har yanzu baka turo min ba. Ina sane. Ka turo min je sayi ruwa mai yaji ni ma in sha saboda hanci na ya buɗe da Allah da Annabi. Mura ya kama ni yanzu kam. Mura ya kama ni sosai sosai na ga maka. Kuma Manchester United mura ya kama ku har da zazzaɓi. Billahi lazi abubuwan kullun ƙararin cabewa suke. Ban san me ta na kake tunani ba, ban san wasu hanyoyi ke bi na ganin ya shawo kan al'amuran ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine dab da ƙarshen wannan wasa idan ka dubi tawagar, Luke Shaw namba 3 ne, an mai da shi tsaron baya ta tsakiya yana buga lamba 5. Dan wasa Rasmus Højlund an cire shi an saka Marcus Rashford a gurbinsa na lamba 9. Marcus Rashford tun da ya shiga babu wani abin kirki da ya taɓuka. Rashford baya buga gurbinsa, Shaw baya buga gurbinsa, Bruno Fernandes an sauke shi ya shiga tsakiya sosai, an saka Scott McTominay a namba 10. Duka saboda ana tsammanin Scott McTominay ne zai zara ƙwallo, kuma shi ɗin ma baya zirawa. To ina abubuwan za su yi? Wannan abun duk abu ne wanda mai horaswa ya kamata a ce ya san alƙiblar ƙungiyar. Ko da kuwa ya kamata a ce za a ci ƙungiyar yau, za a ci gobe, ya makale tare da waɗannan 'yan wasa saboda yana shirin da yake da shi, kuma a ga abin da zai ture wa buzu naɗi dangane da waɗannan 'yan wasa da yake ɗiba wanda yake lissafin su ne 11ɗinsa na farko. Babban ƙungiya na buƙatar sakamako, amma ya kamata a ce suna yin abin da ya fi haka daga shi karan kansa mai horaswa da jerin 'yan wasan da yake ɗiba a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Dan gaskiya nasara ɗaya a cikin wasanni 7 matsala ne. Nasara ɗaya a cikin wasanni bakwai, wasanni bakwai da suka gabata na Manchester United nasara ɗaya kacal da ke da shi. Babban matsala ne a yunkurin da ƙungiya take domin ganin cewa ta samu nasarar dangana gasar cin kofin zakaru a kakar mai zuwa a daidai wannan lokaci. West Ham United ta taka rawa a wannan wasa. Dan wasa Muhammad Kudus ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ko ana so ko ba a so a sanya shi a cikin jerin 'yan wasa wanda suka fi taka rawar gani da aka ce su a kasuwar da ta gabata. Muhammad Kudus jerin ƙungiyoyi da suka hada da Arsenal, suka hada da Liverpool, suka hada da Brighton duk sun yi yunkurin cefano shi, amma kaga West Ham ne masu rabo suka ɗauka. Gashi in kaga tasirin da yake a cikin wannan tawaga zaka ce kai, wannan daga ina suka samu shi. Jarrod Bowen shi ma haka zaransa kawai ke ja. West Ham ta cancanci yabo, ta zarce Manchester United a teburin Premier, ta koma matakin Manchester United inda tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da ke saman teburi ma maki 10 ne. West Ham ma tana ƙoƙari a wannan kakar. Za dai mu jira mu ga al'amarin Erik ten Hag da Manchester United da zai kasance a daidai wannan lokaci. Mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal an yi ba ta kashi malam.
Tare da yin kare jini biri jini, an kai ruwa rana malam, an barin wuta. Ina gaya maka, ba wai ma barin wuta ƙungiya ɗaya aka yi ba, tsakanin ƙungiyoyi ne dukansu aka yi wannan tashin hankali ko a filin wasa na Anfield. Na gaya maka, kawai kowa ya ji daɗin wasan, musamman ma irina wanda ban ma damu kowace ƙungiya ta samu nasara ba, dan di dama Aston Villa na so su yi nasara tun a ranar Juma'a. Kaga da Aston Villa sun doke Sheffield United da suna saman teburi, sai in koma Aston Villa kawai cilik, billahi lazi ina ga maka. Amma abin bai yi ba. Su suka da ƙoƙari Aston Villa, in dai suka hau saman tebur, ku sa a ranku kawai ni dan Aston Villa ne, saboda duk inda nasara yake a nan muke. Amma ka san me canjaras din Arsenal da Liverpool da kuma barin maki da Aston Villa ta yi, ba kowa ci riba ba illa Manchester City da Pep Guardiola. Don wannan a iya cewa shine kyauta na bikin Kirsimeti da waɗannan jerin ƙungiyoyi suka ba Pep Guardiola, wanda yanzu idan ya dawo fagen daga lissafinsa kawai zai ta'allaka ne akan yadda za a iya kwato maki 3 daga wani wuri, saboda tazararsa da saman teburi yanzu maki 6 ne kacal. Yanzu lissafin kwato maki 3 ne kawai daga wani wuri, idan har ya ci kwanton wasansa kawai shikenan lissafi ya kare. To kaga kuwa har yanzu idan ana maganan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ne, to fa har yanzu babu wata takamaiman ƙungiya guda ɗaya da zaka ce gashi ita za ta ci wannan kofi, sai dai ka hasashe kawai ko kuma ka faɗi ganin daman ka ko ka faɗi san zuciyanka. Amma babu wata ƙungiya wanda a zahirance za ka kalli teburin Premier ka ce min ita za ta ci wannan kofi kai tsaye, saboda tazaran ga baki ɗaya babu yawa a tsakanin jerin ƙungiyoyin baki ɗaya. Mu dubi karawar Arsenal da Liverpool. Malam, an yi barin wuta a wannan wasa, yana gaya maka, musamman mintuna 45 na biyu. Bayan ƙwallon farko da Gabriel Magalhaes ya dasa da ka Muhammad Salah, kai kaga ƙwallon da Salah ya sha ne kai Malam, Salah mai ne na babada, Salah mai ne billahi lazi. Da Trent Alexander-Arnold da canja ƙwallon kawai yana tare ta fito ya yanki Zinchenko kawai ya nemi zare sai suka ɗauko, billahi lazi ba wani sauran wasa. Kaga Zinchenko nan ba ɗan wasan babban wasa ba ne tsakani da Allah. Wallahi in dai har kuna so ku ci gasar Premier, ba za ku iya buga manyan wasanni irin wannan wanda ake barin wuta a cikin su ana ba ta kashi tare da yin kari jini biri jini da dan wasa Zinchenko ba gaskiya, dan ba zai iya ba. Ya kamata ku samu asalin dan wasan baya ne wanda zai zo cike wannan gurbi. Idan har kuna buƙatar dan wasan da zai dinga shiga tsakiyar nema ana buga ta tare da shi, to sai ku nemi wani. Su William Saliba nan ma sun isa. Nan Saliba dan ƙwallon gaskiya ne ina ga maka, da shi da Gabriel Maga kaga yadda suka tare baya kafin a karkare wannan wasa. Ai bayan an da daga hutun rabin lokaci sun tare ba kai. Kaga wani abu da ya faru da Declan Rice wanda shi kaɗai mutum biyar suka yi kansa, amma duk da haka ba sha wannan ƙwallon ba. Na gaya maka, inda yana maganar tsaron baya ne a wannan kakar a gasar Premier baya Arsenal, billahi lazi na ƙara samun tabbacin haka. Idan baka manta ba ma a faifan bidiyon da na sake dangane da wannan wasa na yi maganar tsaron bayan ƙungiyar ta Arsenal, kuma gashi ya ƙara tabbatar maka. Kuma waɗannan 'yan wasa uku da na gaya maka, kaga to dan wasa Declan Rice, kaga Gabriel Magalhaes, kaga Declan Rice, kaga William Saliba, waɗannan 'yan wasa mutum ukun nan ɗaya a cikin su in ya fita a cikin wannan tawaga akwai matsala. Su ne mayun, billahi lazi duk inda aka ji aka dawo za ga ko mene kowane irin hari aka kawo za su tare wannan kaya kuma su maida shi su ce ba nan ba ne wajen zaman sa. Billahi lazi Arsenal tana da 'yan wasan baya wuce tunani, matsalar ta kawai zira kwallaye a gaba ne, kuma shine kusan abin da ya faru yau din ma. Dan gaskiya 'yan wasan gaban babu wani abin girki da suka tabuka wanda zaka gani ka ce gashi takamaiman Arsenal ta fita neman wannan wasa, ta kafe kai da fata, ta nemi wannan wasa 100% ko ta nemi lashe shi gaskiya. Amma Liverpool ta samu damammaki malam, damammaki wuce tunanin kabari kawai 'yan wasan gaban da suke. Gashi mai horas Wagon Club ya amfani da Cody Gakpo da ɗan wasa Luis Diaz, amma duk da haka William Saliba bai bar kowa sha iska ba, Magalhaes bai bar kowa sha iska ba, kuma damammakin suna zuwa fa kawai cirewa suke in ga maka. Ba sa yadda wani abu ya je ya zo a ɓangaren tsaron bayan na 'yan wasannin sai sun kori wannan ƙwallo domin ganin cewa sun kare mutuncin Arsenal a wannan filin wasa na wato Anfield da aka murza wannan wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya bayyana gamsuwarsa karar a fili dangane da rawar da 'yan wasansa suka taka, duk da cewar ya kira ga waɗannan 'yan wasa su tashi su tsaya domin ganin cewar sun ka ƙarshen rashin nasara da suke samu a filin wasa na Anfield cikin shekaru 11 da suka gabata, wanda shekara 11 kenan a halin yanzu Arsenal bata samu nasarar doke Liverpool a filin wasan ta na Anfield ba.
Za mu jira mu ga yanayin da al'amuran za su kasance Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan wasa da aka yi ba ta kashi, wannan wasa da aka yi barin wuta, za mu jira mu ga yadda bayanai za su ci gaba da fitowa dangane da shi, wanda jerin ƙungiyoyin biyu, musamman Liverpool, a iya cewa ta yi asarar damanta na koma saman teburin gasar Premier, inda Arsenal ta ƙwace wannan dama a halin yanzu ta kuma ɗare saman teburi, take dakon sauran bayanai da za su je su zo a daidai wannan lokaci da ake shirin yin bikin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kazalika kuwa a gefe guda, kafin mu je ko ina, mu dangana mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da sauran bayanai da muke ɗauke da su. Kada ka manta, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine har yanzu bai gajiya ba. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana ƙara jaddada maka cewar fa tabbas idan har kana buƙatar magani dangane da kowace irin cuta ne, kawai dangana shagon kai bayanin damuwarka, wato jerin mutane da zaka samu a wannan shago. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da ya kama maka sauƙi, musamman da ya kama ka maganin da Nemi a New, magani mai matuƙar tasiri wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Maganin da Nemi a New magani ne mai matuƙar nagarta wanda yake ka sauƙi dangane al'amarin matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, wato matsalolin da suka shafi al'amarin al'ada na mata, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Wannan magani na Mi'anu ya kama ka sauƙi dangane da su baki ɗaya. Idan har ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma za ka samu maganin na Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin maza. Shi ma da idan ka mallake shi tabbas za ka ji daɗin sa kuma zai maka aiki kamar yadda kake buƙata. 08025307274 ko kuma 07033731112 su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ka gaya musu matsalanka, musamman idan kana fama da wata cuta wanda aka ce an kwana biyu ana ta ƙiƙiƙaƙa, abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, an yi ta gwagwarmaya, an yi ta gwagwarmaya, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, insha Allahu sauƙi zai samu, za su baka maganin da zai kawo maka sauƙi dangane da wannan cuta da kake fama da shi. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Chelsea za ta kai ziyara filin wasa na Molineux a daidai wannan lokaci a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Babu Enzo Fernandez, amma sauran 'yan wasan ta irin su Mykhailo Mudryk wanda suke ta hayanin ya zira ƙwallo a wannan kofin yaran na wannan kofin Carabao, kofin yara ne. Eh, na faɗa. Shirme ne da haka na gayawa shugaban magoya bayan Chelsea Abubakar Umar 'yan kanki. Kofin shirme ne, ku ci a gasar Premier mana, ai yanzu ga ku ga Wolves. Ku ci su sai mu tabbatar. Me yasa ba ku ci Newcastle a gasar Premier ba? Da suka kama ku aka kare ko ba su buga? Sun buga, ai ku aka ci su ina ga. To yanzu ga ku ga Wolves a gasar Premier, ku ci su magani. Ku ci su magani ƙwarai da gaske. Mun san kun doke Sheffield United a makon da ya gabata cibi da nema, to yanzu ga Wolves. Wolves a ƙarƙashin jagorancin Gary O'Neil, wanda a wannan kakar su ma fazarin su suke ja. Duk da cewar suna feji na biyu a teburin Premier ne, wanda dama nan ne matakin su yanzu. Yawwa, amma ku ci su, ga ku ga su. Kwarai da gaske za ku kai ziyara filin su sai magatsiya. Eh, duk wannan hayanin da kuke, kun shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar Carabao, kun yi mai kun yi wa duka dai. Yanzu gashi nan ku ba su goron Kirsimeti idan kun iya. Kwarai da gaske Abubakar Umar yan gaggi, idan mu yana kanku. Za mu jira mu ga wannan wasa da zai kasance, kuma za mu bibi duka wasu bayanai da muke buƙatar sani dangane da wannan wasa. Christopher Nkunku ya riga ya dawo. Yanzu babu wani uzuri da za a bayar, a saka shi kawai buga ƙwallo. In ba aka ci ku mu zo mu yi dariya kawai shikenan. Eh, ƙwarai kwa. Duk da ma yanzu ni murya na baya min yanda nake so, ina son yin dariyan ma, shi yasa ga na rage dariyan. Billahi ka ji hanci na ne sai a hankali, wallahi sai a hankali. Amma dai za mu jira mu ga wannan karawa da Chelsea za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda, dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ya tabbata cewa ya sanya hannu akan wannan sabon contract nasa. Osimhen ya sanya hannu akan sabon contract da zai ajiye shi a Napoli har zuwa shekara ta 2026, inda kamar yadda bayanai suka fito a baya-bayan nan, dan wasan zai samu ƙarin kuɗaɗen albashi. Osimhen zai samu wato ƙarin kuɗaɗe dangane da al'amarin da ya shafi maganar kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, inda zai kai euro miliyan 130 zuwa euro miliyan 140 wa duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a daidai wannan lokaci. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona nan ma dai mun kama maka bayanai da suka shafi maganar jerin wato dakatarwa da ake shirin yi wa ƙungiyar ta Barcelona, musamman dangane da gasar cin kofin zakaru. Rahotannin da suka fito a safiyar wato Asabar sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona Wannan bayanai duka babu gaskiya a cikinsu. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona bata karya doka ko guda ɗaya ba, inda halin yanzu take sa ran babu wani abu da zai faru da ita, kuma za ta ci gaba da murza wasannin ta yadda ta saba a gasar cin kofin zakaru ba tare da an dakatar da ita ba. A gefe guda, Barcelona na dakon dan wasa Victor Roque nan ba da jima ba ya dangana ƙungiyar, inda a halin yanzu aka bayyana cewar Barcelona ta riga ma ta buɗe tattaunawa tsakaninta da Atletico Madrid dangane da ɗaukan ɗan wasa João Felix a daidai wannan lokaci akan kontragin dindindin. Barcelona lissafin in kontragin dindindin ba zai yi ba, to za su sake karɓan aransa. Duka dai suna buƙatar wannan yarjejeniya ta kulle ne daga yanzu zuwa watan Janairu kafin a rufe kasuwar musanyar ɗan wasa, domin Felix ya san makomarsa. An bayyana cewar Felix ba shi da sha'awar danganawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid, ko kuma ya dangana wata ƙungiya a gasar Premier, ko ya koma gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Damuwarsa yanzu shine ya ci gaba da kasancewa a Barcelona, ya ci gaba da murza mata leda, kuma dan wasan ya bayyana damuwarsa ƙarar a fili wa ƙungiyar ta Barcelona na ganin ta ci fanoshi ya ci gaba da murza leda a ƙungiyar. An bayyana cewa dai ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ana tunanin dan wasan ta Ferran Torres dan wasa ne wanda mai horaswa wato Diego Simeone yake so, kuma ana sa ran wannan soyayya ka iya gai ga Barcelona ta yi musanyar ba ni gishiri in ba kamanda da Ferran Torres da kuma ɗan wasa João Felix ɗin a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da waɗannan jerin 'yan wasa. Kazalika kuma ga bayan Barcelona musamman sun nuna waila da kuɗin matso ba da mu yi magana. Rahotannin da suka fito a daren Asabar sun bayyana cewar Barcelona a daidai wannan lokaci tana lissafin cewar fa idan har aka karkare kakar wasa ta bana, mai horaswa Xavi Hernandez bai lashe ko kofi guda ɗaya ba, to ƙarshen sa ya zo. Ni ma na goyi bayan haka. In bai ci kofi bai tafi kawai, dan ba shi da amfani. Dan duk gwagwarmayar da za a babu kuɗin shiga na waɗannan kofunan da aka lashe ko wani kofi da aka lashe, aikin banza kawai ake tsakani da Allah kenan. To kun ji, za ku yi addu'a a ci gaba da cin ku ne, ko ku za ku yi addu'a ku ci wasa ne Xavi ya zauna? Dabara ya rage ga mai shiga rijiya, shi ne kawai abin da za mu ce ƙwarai da gaske. Kazalika rahotanni da suke fitowa daga ƙasar Brazil sun bayyana cewar a yunkurin da Real Madrid take na cefano dan wasan baya matashi akan aro domin ganin ya zuwa tallafa mata a ɓangaren tsaron bayan, musamman yanzu da jerin 'yan wasan ta Eder Militao da dan wasa David Alaba suke fama da jinya na dogon lokaci. Shi yasa ƙungiyar ta Real Madrid aka bayyana cewar yanzu ta shiga kallon dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Zenit St Petersburg a daidai wannan lokaci, wato dan wasa na ƙungiyar ta Zenit St Petersburg, dan wasan kan asalin ƙasar Brazil Renan, wanda ake ganin cewa shine dan wasan da zai zo ƙungiyar ta Real Madrid idan har ta biya kuɗi ta cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Zenit St Petersburg. Renan dai an bayyana cewa matashin dan wasa ne mai nagarta wanda ƙungiyar ta Real Madrid take ci gaba da kallonsa domin ganin cewa ya zo ya murza mata wasa a daidai wannan lokaci a kakan wasa da muke ciki, wato ƙarshen ta a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga Real Madrid da yunkurin da take na cefano sabon dan wasan ba. Mun ga rahotanni da suka alakanta ta da Antonio Silva, mun ga rahotanni da suka alakanta da Goncalo Inacio, ga dan wasa Rafael Varane na Manchester United, duka dai an ci gaba da alakanta su da wannan dan wasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima. Kai.